To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan aya tana da alaƙa da aya da ta wuce a baya. Aya da ta wuce a baya Allah yana cewa shine azizun zuntiqam, shine mabuwayin sarki mai tsananin iya kamu na azaba. To sai wace rana ne azabar Allah za ta bayyana, tunda ya gaya mana cewa ya bar kafirai suna abin da suke yi ne, amma yana ya bar su ne dan yawmin tashkhasu fihi al-absar, ranar da ido zai kakkafe yana kallo da baƙintawa saboda tsananin tashin hankalin wannan ranar. To kamar an tambaya wace rana ce wannan, Allah ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ranar da za a canja ƙasa ghayra al-ardi, ba wannan ƙasar da aka sani ba. Wannan ƙasar da aka sani gaba ɗaya dukka ta dakkatan wahida. Haka Allah ya gaya mana ita wannan ranar an dandake ta, an sheƙe ta, ta zama gari tilis. Kogunanta sujirat wa suyirat, dutsunanta su ma an dandake su, an tafi da su, an sheke su. Ƙasar wannan kenan. Wasu wato za a canja sama ma ba wannan saman ba, ita wannan saman a wannan ranar shaqqat wa kushidat, ta tsatsage ta kekkece, an ɗaye ta, ta tashi daga aiki, ta gama aikinta. Wannan ranar ba su ba ne ba. Imamu Tabari ya rawaito hadisi cewa wannan rana shine ranar da ƙasa gaba ɗaya za ta zama wuta, aljanna tana bayanta. Aisha ko radiyallahu ta'ala anha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace aina kana nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat? Ya annabin Allah, ina mutane suke ranar da Allah zai canja wannan ƙasar ya canja sama gaba ɗaya? Sai ya ce mata suna kan siraɗi, suna kan siraɗi. Ya zo a hadisin Muslim, wani Bayahude ya taho ya samu Annabi ya ce magana nake so in yi da kai. Ya ce in na yi za ta amfane ka? Ya ce eh. Ya ce to me? Ya ce tambaya nake yi, ranar da za a canja ƙasa ba wannan ba, sama ba wannan ba, mutane su suna ina? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hum fi zulmatin duna jisrin, suna cikin wani duhu bayansa kuma gadar siraɗi. To shine ya ci gaba da tambaya ma, ya ce to gaya mu, ya ce haka yake. Ya ce to gaya mun menene farkon abin da ‘yan aljanna za su ɗan fara kalaci da shi, su tata. Za a ce a ɗan fara da wannan ɗan romo da ake kawowa a ɗan fara sha farko bayan an ‘yan aljanna an shiga aljanna. Sai ya ce hantar kifi ce ta za a yi romanta, Allah kaɗai ya san abin da ya aje cikin wannan. Ya ce to abincin kuwa me za su ci? Me abinci? Wannan ɗan su tata ne abin da za a ɗan fara da shi. Abinci me za su ci? Ya ce bajimin sa ne da za a yanka musu wanda yake kewa a gefen aljanna, shi za su ci. Ya ce eh gaskiya ne. Ya ce in sun ci me za su sha? Ya ce za su sha wani ainun fiha tusamma Salsabila, shi za a shayar da su. Ya ce haka ne. To waɗannan hadisai duka suna nuna cewa ranar da Allah ya yi wannan canjin, ya canja sama ba sama ba wannan, ƙasa ba ƙasa ba wannan, to zai yi wata ƙasar dai ba wannan ba. Waɗannan hadisai da suka duba daban-daban daban za a haɗa su a kayyadda kai imani Allah zai wannan canjin da wata ƙasa ba wannan ba, wata sama ba wannan ba, kuma yanda kalar waccan take ƙasar da waccan saman take sai an je.
Wa barazu lillahi alwahid alqahar. Allah ya ce a wannan ranar, bayan an canja sama ta koma wata saman, an canja ƙasa ta koma ba wannan wadda muka sani ba, su kuma bayi an sun bayyana, sun fito daga kaburbura, ina suke fuskanta? Lillahi alwahidil qahar. Gaba ɗaya, sahu ɗaya, wuri ɗaya, al'umma ɗaya a rannan. Ya al'umma ɗaya, duk gaba ɗayan jama'a suna wuri ɗaya, ba al'umma ta wane ce ko ta duk ana tare, kuma an doshi wuri ɗaya, shine wurin Allahu alwahidu alqahar. Wanda dama a duniya sun kalli Allah a Allahu, ma'ana abun bauta shi kaɗai, to za su doshi abin da suka sani. Wanda suka doshi Allah shine dama wahidu ne, shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya a duniya, haka suka imani, to ai babu faja'a. Za su je su ga wahidun da shine wahidu da suka imani da shi a duniya, ba wahidun da muka imani da shi wani da wahidun ne daban za mu gani ba, shine dai, to babu faja'a. Mumini sai dai tsoro na bai san in ya doshi wahidun to shi kuma me za a yi masa ba, wannan shine kawai. Amma kafiri shi za a yi mufaja'a, shi ya bauta wa alloli guda ɗaya, amma shi an fuskantar da shi wajen Allah ɗaya, kaga mufaja'a ta same shi. Kuma Allah ɗaya da aka fuskantar da kafiri ba shi ne wanda ya bautawa ba. Ka bauta Allah ta da Uzza da Manata da Tsumburbura da duk abubuwa da ka ga bautarka, kuma ka je ba su ba ne wanda za a gabatar da kai a wurinsa, Allah ne alwahidu alqahar. Kaga mufaja'a ta samu. Wa barazu lillahi alwahid alqahar. Allah ya ce wa taral mujrimina, a ran nan sai kaga kafirai su ne mujrimai a nan, yau izin a wannan rana muqarranina fil asfad, suna ma'abota tarawa da haɗawa wuri guda a cikin mari, ko dai a haɗa ƙafarsu da hannayensu shine tarawa da za a yi musu ɗin, ko kuwa a'a su da kansu a tara su da irinsu masu shan giya duka da ba su tuba ba su bayyana a gaban Allah, a haɗa su gaba ɗaya, a ɗaure su duk mashaya giya su zo wuri ɗaya, suna wuri ɗaya muƙarrari na fil asfal. Mazinata waɗanda ba su tuba ba su ma muƙarrari na fil asfal. Haka duk gungu gungu na fajirai almujrimina tu muqarrarina fil asfal. Allah kiyashe mu cikin su. Sarabiluhum min qatarin.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Ce sarabiluhum kayansu, summa sarabilu siyabul mush'ila qul qatiranul lafzatun mushtahira. Abinda ake kira cewa sarabilu kayayyakin da za a samu saran nan, ashe dan wuta yana da kaya kenan, amma kayan min qatiranin daga narkakken azurfa wanda ya fi cin wuta ya ɗan wa fata. Min qatiranin wa taghsha wujuhahumun nar, wannan jikin kenan, fuska kuma ita wuta take kai mata hari tana ɗashe ta, haka za a yi ta jan su har cikin wutar jahannama. Liyajzi Allahu kulla nafsin, Allah ya bayyana mutane, ya tashi mutane ranar alkiyama saboda waɗanda suka yi zalunci ya zama ba su ci bulus ba. Ba ka yi zalunci a nan kana ganin ka fi ƙarfin wanda ka zalunta ba, to an tashe ka dan Allah ya yi sakayya ga kowace rai bi ma kasabar da abin da ta aikata. Haka nan wanda ya da'a, ya so Allah, ya so manzan Allah, ya rungumi bayan Allah a matsayin shugabanninsa cikin tafarkin Allah, waɗannan kuma shi kuma wannan shi kuma za a tashi ranar alkiyama shi ma dan a saka masa da abin da ya yi kyakkyawa, shi ma zai ga kyakkyawa. Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Haƙiƙa Allah sari'ul hisab, mai saurin gama hisabi ne. La yushghiluhu abdun an abdin. Ana yau bawa wannan hisabi baya shagaltar da Allah, kuma ana yawa wannan, kuma ana yawa wannan, kuma ana yawa wannan. Ba kamar kai da za a ce to ina fayil ɗin wane, ina bincikowa a fito da abin da yayi, in ce ina kuma na wane, ce da ina gama bincikowa ban gama ba. A'a, shi Allah binciken bawa da yi masa hisabi na wannan baya shagaltar da shi daga wannan, na wannan baya shagaltar da duk gaba ɗaya, haka ake hisabin, ko ba wanda za a yi kwata ko a kuskure, ba mistake. Sari'ul hisab, Allah mai tsananin gaggawar hisabi ne ga bayi. Aka tambayi Aliyu dan Abi Talib, yaya Allah zai yi wa bayi hisabi Dif'atan wahidatan, lokaci ɗaya, ya ce kamar yadda yake arzuta su a duniya lokaci ɗaya. Sanda nake karɓa haka, sannan wani yake karɓa, sannan wannan yake karɓa, duk gaba ɗaya kuma wa yake bayarwa? Allah. Duk duniya a cikin sakan ɗaya kyautarsa tana gama duniya duka. Haka lokaci ɗaya hisabinsa zai gama kowa duka. Haka Aliyu ɗan Abi Talib ya ba da. To.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allahu akbar. Sura ta ƙare da abin da ta fara da shi. Ta ƙare da abin da ta fara da shi. Kuma karatunmu abin da ya fara da shi tun farkon surorin ma gaba ɗaya, kuma da shi wannan ayat ta ƙare ita kuma abin yayi munasaba jiddan. Farkon sura Allah ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minaz zulumati ila nuri. Littafi ne muka saukan maka ya Rasulullahi dan ka fitar da duk duniya gaba ɗaya, dan duk duniya jama'a ka ce, al'umma ka ce ya annabin Allah. To duk ka fitar da su minaz zulumati ila nur. Kaga nan alamiyatir risala kenan. Risalar annabi ta nuna ta duk duniya ce. To wannan ayan ma haka ta nuna ai. Haza balagun liman ba lil qaumi ba lin nasi. Wannan duk abin da aka karanta ɗin nan, abin da kuka ji na ayoyin Allah da Qur'ani gaba ɗaya dai, shi Alqur'ani balagun lin nasi. Isarwa ce na saƙo ga mutane. Kowa da kowa yana da saƙonsa a ciki. Jin ka Qur'ani isar da saƙon da ake maka kenan. Da haka an isan maka da saƙo a lokacin da ya kamata ka san saƙon, kuma daidai abin da ya kamata ka sani a ciki. Wannan ayar idan mutum ya dube ta, ya kalli abin da aka ce, ta ishe shi yayi taraki na imaninsa, kuma yayi ƙoƙarin gudun duk abin da zai gudu duk a cikinta gaba ɗaya. Domin balagun linnasi ɗin nan yana nuna cewa saƙo ya isan maka. To wani saƙon? Karanto Qur'ani tun daga farko, shi ake nufi saƙon da ya san maka. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ko a haza balagun linnasi, wannan guziri ne Allah ya bayar muhimmi ga mutane. Kun dai ji yanda Allah ya ringa kora mutane da misalce da misalce misalce da abubuwa daban-daban da yake nuna mana kansa. To ya ce haza balagun linnasi, wannan wa'azi ne, alqur'ani an aiko shi dan isarwa ga mutane, kuma an isar din, wanda aka aiko wa ya isar ya isar. Shi yasa ma lokacin hajjinsa na ban kwana ya ce abin da aka aiko ne yake tambayar al'umma, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa ala hal ballagtu, na isar da abin da suka ce wallahi ka isar. Yace Allahumma shahad, Allah kana ji suna faɗa, ka shaida. To annabi ya isar, kuma alqur'ani ya isa. Wanda duk qur'ani bai ishe shi ba, ba abin da zai ishe shi. Wal yunziru bihi qauma, wal yunziru bihi, kuma dan yunzaru bihi, dan kuma ayi gargaɗi da alqur'ani Allah ya saukar da shi. Amma muhimmin alqur'ani, muhimmin abin da Allah ya saukar da alqur'ani shine abin da za mu fassara yanzu. Wal ya'lamu annama huwa ilahun wahid, dan dukkan bayi su san annama huwa man huwa Allah, to ilahun wahidu. Qur'ani muhimmansa kenan da ya zo a dunkule saƙon alqur'ani ya sanar da bayi Allah ilahu ne kuma wahidu. Wal yazakkar ulul albab, kuma dan waɗanda suke ma'abota hankali su lura, su yi tunani, su duba, su ga abin da aka zuba cikin alqur'ani nan, kar su bar shi haka ba, su kalle shi da abin da ya kamata su kalle shi ba. So alhamdulillah, wannan shine ƙarshen abin da Allah ya yarda a wannan shekara ta 1442, wadda ta daidai da 2021. Allah abin da ya yarda kenan mu karanta, mu tsaya kuma a nan. Abin da muke fata, abubuwa da suka zo waɗanda ba haka ya kamata mu faɗe su ba, kuma muka faɗe su, Allah ka gafarta mana, kai mana rahama. Abinda kuma Allah yanda kake so haka muka faɗa, to Allah ka sa yardarka a ciki, kuma ka sa ya zama sababi na tsiranmu da kuma Kan wannan mana da soyayya tsakaninmu da kai da manzanka sababin wannan, ka yaye mana dukkanin abin da yake damun mu. A kamar yadda aka faɗa ko kuma yadda kowane lokaci mukan yi shine, idan mun zo ƙarshen karatu mukan ɗan dubo mu waiwayo mu ga abin da muka yi a baya gaba ɗaya, mu ɗauki waɗansu abubuwa, waɗansu nukuɗoɗi waɗanda za mu ƙara fitar da su ko mu tabbatar da su don ya zama izina gare mu, ya zama abun guziri da za mu ɗauka bayan karatu da muka yi ta bi. Wasu ba su da ƙwari na bin karatuttukan da aka yi ko kuma hifzi na kiyayewa. To amma idan aka ɗauko wasu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan za su iya sa bawa ya zama abin kallonsa kowane lokaci, bai manta da shi ba, ko mai tunatar da shi lokacin da zai kauce, to yana da sauƙi a wajen wato mutane ya zama sun tsaye da kansu akan wannan. Don haka muke ganin za mu duba daga sura ta farko da muka fara, suratu Hudu alaihi salam, menene umma na abubuwan da suke cikinta, sannan Yusufa, sannan ainihin Ra'adi, sannan Ibrahim. To gaskiya ‘yan uwa, in mun duba duk surorin nan gaba ɗaya guda huɗu waɗanda muka yi, mafi muhimmin abin da saƙon da suka zo da shi wallahi shine kora bayi zuwa ga Allah. Muhimmin duk saƙon kamar ya zama gasa a jere, kuma saƙon nasu kuma muhimmi, sun zo da saƙuna kala-kala, amma babban abin da inda za ka karanta gaba ɗaya ka tara abin da ya zo na tauhidi, ka tara waninsa, to shi kaga tauhidi ya linka kome wajen guda biyar ko so shida. To ashe saƙon kusan akan tauhidi ne. To shi yasa sai mu bi ko minti biyu ne kowace sura, mu ɗauki wani saƙo ɗaya ko biyu wanda ta zo da shi na tauhidi, kamar yadda na ce wanda zai zama ya zauna mana a ranmu don ya kora mu zuwa ga tauhidi ɗin. Ita suratu Hudin abin da ta fara da shi na tauhidi, wanda in riƙe shi zai sa bawa ya zama ba ruwansa da kalle-kalle, ya huta da kalle-kalle. Abinda yake sa mutane su kalli bayi na Allah su ƙyale Allah, neman duniya, neman kuɗi, ko kuma su saba wa Allah akan abin da suke nema shine duniya ɗin dai. To Allah a cikin suratu Hudin ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wannan bai hutar da kai ba dan Allah, in dai tauhidin ka lafiya lau ka kalli wannan ayar. Allah ya ce babu wani abin da yake motsi a bayan ƙasa sai arzikinsa na hannuna, kuma na san a ina ya kai, a ina kake, arzikin inda zai same ka, kai an san inda kake. To don haka wannan ba tsabar tauhidi ba ce ba. Allah yake kora mu akan cewa kar wani abu ya sa mu daina kallonsa, mu kalle shi shi kadai. In kuɗin kake nema ga me shi nan, to eh ga me shi din, wa mai bayarwa shi ne din dai. Ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Allah ma ba caye arzikin na wuri na ba, a alallahi. Allah na ɗauki nauyin arzikta ka kai bawa, na ɗau alƙawari ba zan fasa ba. Me kake nema? To wajen wa za ka dan Allah? Sannan in ta gangaro ta gangaro, mu ji inda annabin Allah annabi Hudu yake lafazi da wani irin lafazi da duk wanda ya tinge ya tsaya kan wannan lafazin ya ishe shi daina tsoron kowa ba Allah ba. Lokacin da yake tattaunawa da al'ummarsa yana cewa ku yi kaza, suna a'a, a ƙarshe ba za su ka nuna ba za su yi ba, har ma suna kuskusun yi masa wani kaidi. Yace to kun ga ni kaɗai ne, to fa kiduni jami'an, dan Allah dukkaninku ku haɗu ku shirya min bala'in kaidi. Sun mala tunziruna, kan ku kalli ƴan uwantaka ko ni ɗan gari ne, kan ku saurara mun. Me dogaranka annabin Allah? Ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum. Na dogara ga Ubangiji, rabbi Ubangiji na, to ba kuma ni ne kaɗai Ubangiji na ba, hakku ɗin Ubangijinku ne. Kuma ya ce ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha, babu wani abu mai motsi, ba wai ku ba, dabba da duk abin da yake ruwa da sama gaba ɗaya, sai shine yake riƙe da makwarkwadiyar kanta. To me kuka isa ku yi min? Ni wannan din kuma da nake faɗa shine nawa, kamar haka yake faɗa. To dan Allah kai bawa, idan ka mai da Allah haka yanda shi annabin Allah ya mai da shi, Cewa ka kalli Allah a matsayin shine yake riƙe da margau kaɗai kuwa ba ya faɗa ba ne akan mutanen zamanin, har yanzu haka yake. Ba mai motsi sai Allah ya yarda. Ya kake jin tsoron wani? Ina kake waiwaye waiwaye? To shi yasa ake barinka da waiwaye waiwayen naka, kaji ko? Daina waiwaye waiwaye, ka ga me Allah da ya faɗa shi annabin Allah, annabi Hudu, me Allah ya masa, kai ma ka faɗa ka ga me Allah zai maka. Tauhidi ne tsantsa a cikin nan, tawakkali wani iri wanda sai dai koyi. To wannan kenan. In ka gangaro suratu Yusufa kuwa, ita akwai wata aya guda ɗaya wadda ita ce ki, ita ce ɗan mukulli, ita ce direba, ita ce jagora ta duk abin da ya faru cikin suratu Yusuf. Aya ɗaya ce. Duk abin da ya faru ita ce ɗan mukullin, da ita aka tuka komai ya faru ya yiwu wallahi. Wannan ta isa bawa shi ma ya kalli Allah da wannan siffar, ya bashi ya tuka masa komai nasa. Wace ce? Ita ce wallahu galibun ala amri walakin na akasar nasu la ya'lamun. Yan uwan Annabi Yusuf sun haɗu kaf suka ce mu kashe shi, amma Allah yana da wata muhimma, akwai abin da Annabi Yusuf zai masa a gaba, saboda shi galibun ala amri ne. Aka sakko daga kisa aka fasa, dole ba za su kashe shi ba domin Allah galibun ala amri. Suka ɗauke shi suka sa shi a rijiya, nan ma ana sane da ma za a jefa shi, sai ya ce awana ilahi latunabbi annahum bi amri maza. Muka gaya masa basu nan ɗin ma muna sane suka saka ka, za ma ka gaya musu labarin su can gaba, za su zo gabanka ka gaya musu. Muka gaya masa wannan, aka jefa shi a rijiya dan wasu su zo su ɗauke shi su raba shi daga garin kawai. Allah ya ce a jefa shi a rijiya. Aka zo aka ɗauke shi ɗin kuwa, aka tafi da shi, aka sai da shi, suka aje shi a Misira, su suka yi gaba, su sun gama aikinsu, dama hakan ake so. Aka aje shi a nan, ita wannan matar ta zo ta kaidi, ta kaidi, ashe so ake yi a haɗa shi da sarki gaba ɗaya, domin galibin ala amrihi. Aka yi kaidin, aka yi kaidin, abu bai yiwu ba, ya tafi kurkuku. Da abin ya yiwu da ba za shi kurkukun ba, amma Allahu galibin ala amri. Ya tafi kurkuku, ya je ya zauna. Sarki aka turo masa da wata ru'uya, mafarki, kuma aka tara kowa ya kasa fassara mafarkin. Allah ne ya sa ya yi mafarkin, kuma akwai wanda suka saba fassara masa mafarkin, amma a rannan aka tara kwakwalwar gaba ɗaya, ba za su fassara mafarkin ba sai annabin Allah, annabi Yusufa ne. Saboda me? Saboda Allahu galibun ala amri. Yana da wani lamari da ya shirya, ya fassara mafarkin. Sarki ya ce a wannan ai me wannan ba a bar shi ba, zo in mai da kai na gaban goshi. Wallahu galibun ala amri. Ƙarshen ƙarshe Annabi Yusuf ya zo ya zauna kan kujerar mulki ta Misira, domin Allahu galibun ala amri. Wanda aka ce a kashe, wanda aka jefa a jirijiya, wanda aka sai da shi, wanda ya zauna gidan bauta, wanda ya zauna kurkuku, yau kuma shine sarki. Me yasa? Wallahu galibun ala amri. Haba jama'a, haba jama'a, a kasa gane Allah da haka. Duk da wannan kana ganin akan Annabi Yusuf Allah ya ta wannan haka haka, wallahi har kan dukkan bayi Allahu galibun ala amri. To in ko ka yadda kai imani da wannan, to duk wani lamarin ka bar shi galibun ala amri. Wannan ba ƙaramin korabawa zuwa ga Allah ba ne ba. Haka nan idan ka gangaro ka bar Yusufa ka shigo cikin ra'adi, to nan kuma ra'adi ɗin nan tsawa, to tsawar tauhidi ce, tauhidi ne tsaba a ciki. Allah idan baka gane shi ba a cikin suratul ra'adi ya ringa gaya maka, kai baka san ni ne maka kaza ba, ni ne na hore maka kaza ba, kaza da kake yi ni ne muke maka, duk abin da kake bawa da yake samun madadi na rayuwa sai da Allah ya gaya masa shi a cikin suratul ra'adi, dan ya kora ka me zuwa ga ka kalle shi, shine ainihin me yi, shi ya isa yayi, kuma ka tsaya wurinsa. Aka taho gaba ɗaya, Allah ya ce to duk wannan abin da nake faɗa na abauta mu zama ni kaɗai, a kalle ni kaɗai, gaba ɗaya ba dan ni ba ne ba. Idan da in dan ku ne, in kun ki a ce ba za ku yi ba ma, in ya sha ayyuzihibukum wa yati bi khalqin jadid, zai tafi da ku gaba ɗaya ya zo da wata halitta ba ku ba. Mazalika ala Allah bi aziz. Kace wannan abun wahala ne a wurin mu. Wannan duk tauhidi ne ake kora bayi na Allah. A wani wurin yake nuna cewa shi yudabbiru al'amra, Duk wani lamari da ka gani Allah ne yake dabbara shi. A wani wurin ya ce huwal qa'im ala kulli nafsin bima kasabat. Dan ka ringa ganin Allah a koyaushe duk motsinka. Wannan ayar abin da take nuna kenan. Allah yake cewa ba ku san Allah shine qa'imun ala kulli nafsin raqibun ala kulli nafsin bima kasabat. Da duk abin da zaka ta motsin da zaka yi qa'imun alaka yana kallon ka. In ka bar motsin yana kallon ka. Kowane abu zaka kai aikata Allah qa'imun ne, bai bar tsayuwa akan bawa yana kallon me yake ba. Wannan lalle bulala ce mai kora bayi zuwa tauhidi. Idan ka bar wannan kuma yanzu ka shigo cikin ita wannan sura ta suratu Ibrahima, ita ma to ga abubuwan da ta kare da su kenan. Har abubuwa na tauhidi waɗanda ɗin shi ma horewa mun saure muku sakararrakum shamsa wal qamara da'ibain wa atakum kullama sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk Ibrahimu ce take bana wannan bayanin. Bawa na yanzu kai na maka kaza, na maka kaza, kai na baka ma duk abin da kake so ka roƙe ni, Allah ya ce ne maka, da wanda baka roƙe ni ba ma, baka roƙe ni ne ma sama ba, baka roƙe ni ne ma ƙasa ba, duk ba abin da muka roƙi Allah wanda bai mana ba, sai dai ba mu san yayi mana ba. Abin da ka roƙa ma ba lalle shi aka baka ba, amma an baka ko a can ko a nan. Allah ya ce mana in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan za ku tafi ni ƙirga ba ni'amullahi ba, ba na'ama'ullahi ba, a'a ni'imatallahi, ni'ima ɗaya ta Allah, abin da yake ƙarƙashin ta da zaka dinga kirgowa guda ɗayar ni'imar gani, to ƙarƙashin ni'imar gani akwai kaza, akwai kaza, ita ni'imar to la tuhsuha, ba za ka iya ƙirga ni'imar da take ƙarƙashin ni'ima ɗaya ba. To duk Allah da ya gaya maka wannan, shi me yake so kai masa? Yana so ya gaya maka ni ne maka duk abin da ya kamata ya maka na rayuwa, ni ku so yake kai ka kadaita ni. Ba abin da yake so shi sai ka kadaita shi. Shi yasa yake maka wannan gorin cewa ne maka kaza, ne maka, ne maka. To shi ko me yake so? Kawai ka ce shi Allah ne kawai, ba da baki ba kuma. To waɗannan abubuwan in ka kula abin da ta zo ƙarshe ɗin nan, wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun. To wannan ma'arifa kenan, an zo fage na ma'arifa. Kadai abin neman Allah da bayi su san Allah, Allah ne wahidu. To ma'arifa kenan, sanin Allah kenan, wanda yake gaba da komai. Duk abin da ka sani sanin Allah yana gaba da shi, komai shi. Duk abin da ka sani sanin Allah yana gaba da shi. To ai idan bawa ya fara sanin wani abu ba Allah ba, ko ibada ce, to zai yi ta a cunkushe, zai yi ta a galabaice, zai yi ta cikin rashin riko da ƙarfi, dan bai san wa yake bautawan ba. Amma idan bawa ya fara sanin Allah sannan ya zo san ibada, haba zaka ga ba da ibada da kaskantar da kai don ya san wa yake bautawa. Zaka ga bayar da ibada da nutsuwa da soyayya dan ya san wanda yake bautawa ya cancanta, ya da sifa ta ai masa. To in baka fara sanin sa ba fa, me zaka iya? Ba abin da zaka iya yi. Saboda ka sanin Allah shine gaba, sannan komai yake biyo baya. Kuma shi sanin Allah ɗin nan ba wai ka ce na san Allah, eh ka san Allah, ba wannan sanin Allah ake nufi ba. Ba sanin Allah ka ce kawai ka san Allah shine khaliqu kulli shay, Allah mahalicin komai ne. Eh mana, wannan sanin Allah kai? Ai shedan ma, shedan ya san Allah khaliqu kulli shay. Baka ji abin da ya ce ba? Rabbi fa bi izzatika. Ya san izzar Allah kenan din, kuma har ya kira shi rabbu da abin da rabbu ta kunsa gaba ɗaya. To dan kai irin wannan sanin ne, sanin Allah ana musharaka, kowa a ce ya san Allah, kowa ya san Allah. A'a, yanzu idan mutum ya tashi, gaskiya ne za a ce ba za a ce bai san Allah ba, amma ba wannan sanin Allah na hakika kenan ba. Yanzu mutum ya tashi daga nan zai tafi Saudi Arabia, sai jirgin su ya sauka a Ghana, sai ya sha mai. Da ya sauka a Ghana ya sha mai, sai aka ce hazo weza ba ta da kyau, za su kwana. Sai jirgin, masu jirgin sai suka ba shi hotel, sai aka ɗauke shi a mota daga cikin airport aka kai shi cikin garin wani ɗan hotel na cikin gari.
Ya kwana da sassafe aka ɗauko shi aka dawo da shi airport ya tashi. Idan ya dawo gida aka ce ya ka san Ghana, zai ce na san Ghana. Dan ya sauka airport har na bi ta gari na je gari, wannan ya san Ghana. To sai wani wanda ya sauka a airport din, shi da ya sauka sai zai yi ‘yan kwana 3 transit ko kwana 4 a cikin Ghana, ya kwan 3 ko 4, ya fita ya je ɗan kasuwa, ya fita ya je nan duk haka. In aka dawo, ka san Ghana? Eh, na san Ghana. Sai ɗalibi ya je Ghana karatu ya shekara 4, amma university ya je, shine muhimmarsa. Ya je university ya shiga makaranta, ya ɗan fito ya je kasuwa, ya je wuraren abubuwa, ya je wannan. Wannan an tambaye shi ya san Ghana, zai ce na san Ghana. Sai ɗan kasuwa ya je kasuwanci ya kai shi, ya je ya shekara da shekaru, ya koma da zama a Ghana, amma ba ɗan Ghana ba ne ba, ya shekara 5, 7, 10. Ka san Ghana? In ya san Ghana. To sai wanda aka haifa a Ghana, ya taso tun da aka haife shi yana Ghana, ya girma yana Ghana, ya shekara 60 a Ghana. Ka san Ghana? Yanzu ka haɗa waɗannan gaba ɗaya, in an haɗa su kalmar su na san Ghana, kalmar su na san Ghana, da me na airport ɗin nan, da duk sunansu sun san Ghana. Yaya sanin su in ka haɗa mun shi sanin, ya in za ka rarrabe sanin? To haka na san Allah yake. Kowa ya ce na san Allah, amma ya kasan shi? Ya sanin ka da Allah yake? Kai ka san wanda ya yi sanin airport, yau Allah sanin irin wannan mutumin, wannan ai bai san Allah ba. Haɗin makaranta ai bai sani ba. Ai wanda ya tattaccen wanda ya san Ghana, wanda ɗaya ke ɗan Ghana, yawa, to wanda ya kifu akan neman sanin Allah, to wannan shi ya san Allah. Shi kuma sanin Allah na haƙiƙa yanda yake shine ka san Allah da siffofinsa na jalala da na jamala. Wallahi wanda ya san Allah, haƙiƙanin sanin Allah, sai ya so shi, sai ya bi shi, sai ya girmama shi. To wannan ita ce haƙiƙa sanin Allah. Dan ka san Allah da baki ko ka san wasu siffofi, duk wannan a'a, duk wanda muga ka san Allah, eh, kana san Allah, kana bin Allah, kana girmama Allah, to tataccen sanin Allah kenan. Idan bawa da ya san Allah, ya san siffofinsa na jalala, ya kalli Allah ɓangaren jalala inda yake maganar haiba da kurjini irin nasa, irin wanda ko mala'iku da Allah baya kamawa ya musu azaba, amma yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Mala'iku ma tasbihi suke subhanallahi, wannan subhanallahi ba ta ibada kawai bace, ta tsoron Allah ce. To wanda ya san Allah sosai ya ba zai ji tsoronsa ba? Eh, dole wanda ya ji san Allah sai ya ji tsoron Allah. Shi yasa Allah yake ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi wa imana. Wanda ya sanni shi ke tsoro na. Malamai sun sanni shi yasa suke tsoro na. To sai ka san Allah, in ka kalli wasu sifofi nasa ka faɗi ka ringa jin rau rau rau. Idan ka juya kuma ka kalli wata sifofin nasa, kuma ka runguma sifofin kana son su, ka faɗi na jin daɗi, domin ka kalli siffofinsa na basdu, ka kalli siffofinsa na luɗufu, ka kalli siffofinsa na gufuranu da rahamatu, a nan sai kai langwai, sai kai shagwaba ma. Shine bayan Allah da suke kuke gani suna shagwaba, suna cewa Allah Allah sai an yi kaza, ya ce to sai a yi. Ba haka annabi yake ya ga wasu sallallahu cikin hadisi ingantacce, a cikin bayan Allah akwai wanda wallahi da zai ce Allah wallahi sai kai kaza, ya ce wallahi sai yayi. To kana ganin wannan mai ba shagwaba bace? To sanin Allahnsa ne ya jawo haka malam, sanin Allah ne ya jawo haka. Idan kuma mutum ya kalli Allah kuma ta ɓangaren siffarsa ta adalu, daidai wa daida kenan, a nan ne kuma ya bayar ya ƙwace, ya ɗaga ya sauke, imana ya ba da lafiya ya sa. To in bawa ya kalli wannan kuma sai ya zo yana kwaɗayi kuma yana tsoro, yana taka da ƙafa biyu. In ka kalle shi kuma ta ɓangaren ba su ɗin kawai shi kenan ya zama a nan sai kawai bani bani, a nan sai bani bani. Har annabawan ma a nan nema suke yi. Annabi Ayyuba yana cikin wanka kamar yadda yake cikin hadisin Bukhari da Muslim, yana cikin wanka sai aka ringa ruwa, ruwan tsuntsun gwal, tsuntsaye ne amma na gwal, suka dinga faɗa rujutub rujutub, sai ya bar wankan.
Sai ya shiga yana tattarewa, yana tattare su, saboda yanzu ya san a bari a daina ruwa, kafin a daina bare tara. Yana tattare su, sai Allah ya magana da shi, ya ce, ya annabin Allah ba wana, yanzu ni ban wadatar da kai daga wannan ba? Yace bala ya rabbi, wallahi ka wadatar da ni, amma ba zan wadatar daga farallarka ba. Ya ci gaba tattarewa. To wanda ya san Allah hakikatan, to tsayawa yake da Allah a cikin siffofinsa, ko ina ya suka juya ya juya. To wannan ita ce ainihin sanin Allah, bawan Allah. Duk wani wanda yake cewa ya san Allah baka gan shi yana jujjuya cikin wannan ba, to da saura, ko kuma ya dai san Allah dai. To ɗan uwa, waɗannan surori kusan wannan babban guziri na tauhidi na kada mu zuwa ga Allah, wallahi shi suka zo da shi. To muna fata Allah ya sa mun kaɗin kuma Allah ya zaunar da mu akan kujera ta tauhidi da kallonsa shi kaɗai a tauhidi, wajen bauta masa, wajen nema wurinsa, wajen jin tsoro sai shi. Allah ya tabbatar mana da wannan. Muna tawassuli da irin wannan zaman da muka yi da farkonsa zuwa ƙarshensa. Allah ka tabbatar da wannan tauhidi da muka shashi cikin waɗannan karatuttuka namu, da wanda mai iya musharaka da mu aji a ko ina yake. Allah kai mana arzikin tauhidi da mu da ƴaƴanmu da zuriyarmu baki da. To ƴan uwa, bayan wannan akwai abubuwa da yawa waɗanda dai da ya kamata a tattauna su, domin wani lokaci waɗansu mutane suna son su hau kan abin hawa na tafiya zuwa irin waɗannan abubuwan, amma me zai taimake su to akan tafiya shi ne yake jawa. Yanzu da wasu za su muwasala, ko ba a wannan makarantar ba, a sauran makarantu su ɗora karatun a inda muka tsaya, ai abin nasu ba zai goce ba. Za su ci gaba da tafiya kan abin hawansu da suke kai. To amma yankewa shi ke sa bawa shi ma sai ya zama ya yanke. To amma idan Allah ya sa mutum ya samu makamashi da abin da zai taimaka masa ya hana shi yankewar, to in Allah da sai kaga ya zauna a kai, ko da ba duka gaba ɗaya ya tafi ba, yana tare da wasu abubuwa kashi mafi tsoka. Kuma abin da yake taimakon bawa akan ya tsayan masa da tauhidi, ya tsayan masa da ganin girman Allah, ya tsayan masa da soyayya da ta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to bai wuce abu guda uku ba. Abu na ɗaya shine tsayuwa kan abin da Allah ya fallanta maka, wanda sanannu ne. In sallah ce ga ta nan guda biyar ce, idan azumi ne gashi nan guda ɗaya ne a shekara, idan hajji ce guda ɗaya ce ta farilla. To a ce waɗannan ka yi su yadda Allah yake so ka yi su, wallahi zai taimake ka wurin tsayuwarka kan tauhidi da tafiyarka a cikin sairi zuwa ga Allah. Kaji ɗaya da kansa ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa na bai gushe yana kusata ta da fiye da abin da na fallanta masa ba. To tunda Allah ne yake son haka, to yi masa mana, yi ka gani. Wannan kenan. Abu na biyu shine kuma karawa da nafilfilu. Me nafila? Duk jinsin abin da aka fallanta maka to yana da irinsa kuma wanda ba a fallanta ba. Kamar sallah tana da nafilfilu, kamar azumi yana da na nafila, kamar hajji ana ta nafila, kamar abin da ya shafi zakka tana da sadaka. To ka kara da wannan, sai Allah ya ga me yasa ban fallanta maka wannan ba kake yi. Sai harshen hali ya ce Allah dan ƙaunarka da yake yi. Yaya? Ai za a raya maka wannan ƙaunar, za a raya maka soyayyar. Ko me kake so to? Da kai sujada sai ka ce ba komai nake so Allah ba sai kai. Imana. Ai za ka tafi. Duk sadaka an kai ka nuna Allah na yi dan kai kuma kai nake ƙauna da ka ban min ƙaunarka a zuciyata. Kai na filfilu duk ka gama, Allah kai nake so. Allah ka ban min tauhidi da ganin kallonka a zuciyata. Duk abin da kai na nafila, Allah ya kalli ba fallata maka yi ba, amma kai me ka zo yi? Ga abin da na zo yi Allah. Haba, Allah karimi ne fa, karimi ne fa. Ko kai aka matsa maka da ana so, ana so, ana so, ana so ka bayar, bare Allah. To wannan kenan, abu na biyu kenan. Abu na uku kuma shine wanda yake mafi wahala. Duk abin da ka san Allah baya so, kai ƙoƙari, iya ƙoƙarin ka ka guje masa, kai waɗannan kuma ka guje wannan, shikenan. A ka hau hanya, dawo lafiya. Allah kai mu lafiya.
To wannan kenan. To a ƙarshe ‘yan uwa, akwai malamai da suka zo waɗanda ba za mu kasa ko yaya wataƙila sai mana wani abu ba, sa mana albarka. Kafin wannan dole wajibi ne kafin mu addu'a ta gaba ɗaya, wajibi ne gare mu mu yi addu'a ta wato keɓe, mu yi addu'a ta keɓe ga waɗanda suka zama cibiya ko jigo wajen wannan zaman da muke yi. Akwai waɗanda da taimakon Allah da taimakonsu wannan zaman yake yiwuwa ba cikin wahala ba. Su Allah ya hore su da su tsaya kan wannan hidimar. To muke fatan, muke roƙon, muke tawassuli da dukkan ayyuka na alkhairi waɗanda suka yin da wanda muka yin akan su ma Allah ka tsaya musu a rayuwarsu. Akwai ƙungiya ta musamman wadda ita ce take gudanar da wannan, akwai shugabanta Alayhi Shafi'u da mataimakinsa Alayhi Tijjani da sauran membobi waɗanda suke wato matsaya a wannan makaranta ba ji ba gani tun kafin wani lokaci mai tsawo lokacin karatun yayi suke fara wannan hidima. To Allah ka saka musu da alkhairi. A dunkulen cikin wannan kalmar alkhairan suna da yawa, duka sadar da su gare su. Sannan bayan su wannan ƙungiya akwai waɗanda suka tsaya da hidima dai akan wannan karatun duk shekara ba su gaza ba, daban-daban daga ɓangaren masu ɗaukar wannan karatun, kamar yadda na sha faɗa, suna yi ne don zatin Allah, ko kwabo ba a ba su, masu ɗaukar bidiyo na wannan da masu hidimar ɗaukar na audio, ko ɗari ba a ba su, Allah suke kallo suke yi kawai. To su ma Allah ya kalle su, ya shige musu gaba cikin lamuransu. Akwai waɗanda ba mu san sun yi ba, amma shi Allah ya san sun yi, sun sa hannu wajen taimakawa. Allah muna roƙonka da abin da duk suka yi, Allah ka saka musu da fiye da irin alkhairan nan naka waɗanda bawa baya ma iya ɗauka in ka bashi. Sannan akwai ƴan uwa wanda suke nesa da suke taya mu da addu'a, da kuma ba zan manta da ƴan unguwa ba, wannan unguwa tawa Goron Dutse ko in ce Yalwa, muna tare da 'yan unguwa mutanen kirki waɗanda ba su taɓa wani abu wanda za a ga cewa an ko matsa musu da wannan karatu ko kuma wasu abubuwa makamanta irin wannan na masu zuwa karatu ɗin, ba taɓa jin wani abu ba, ana tare da su cikin wannan lamari gaba ɗaya. Allah ka saka musu da alkhairi, ka kuma raya mana wannan unguwa da 'ya'yanmu da 'ya'yansu gaba ɗaya akan addinin musulunci, ka kuma ba da alkhairi kowane iri gare mu gare su baki ɗaya. Sannan ba za a manta dai ba da kafofin watsa labarai, waɗanda wannan kafofin watsa labaran suna yi ba da kuɗi ba da kuɗi ba. Abinda dai yake ɗaukar su shine su ma hidima ɗin akan wannan ibada ta azumi da kuma lamarin Alƙur'ani. To su ma Allah ya musu jagora ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Ɗan uwa da waɗanda muke tare da su a nan, da waɗanda kuma suke saurare mu a cikin gidaje da kuma kafofin watsa labarai, wannan shine ƙarshen karatunmu na wannan shekara. Sai mu yi tawassuli da addu'a da za mu yanzu akan Allah ya amsa mana bukatunmu da abin da za mu roƙa a ciki. Allahumma ya ilahana nastaghfiruka min kulli dhanbin tubna ilayka fihi summa udna ilayhi marratan ukhra wa nastaghfiruka ya Allah lima aradna bihi wajhaka fa khalatahu ma laysa fihi ridaka wa nas'aluka bi'izzika wa bi'ismika al-azim al-a'zam ya zal jalali wal ikram an taj'al lana min amrina faraja wa an taghfir zallatina. Allahumma ya man biyadika nawasina ya aliman bidurrina wa maskanina wa maskanatina ilayka nasabna wajhana wa madanna aydina fastajib lana du'aana waghfir liman la yamliku illa ad-du'a war-raja. Allahumma ya man awjada fa abda wa a'ta fa awsa wa arshada fa aqna, ya man la mu'aqqiba li hukmi wa la mubaddila li kalimati, ya man idza arada shay'an qala lahu kun fayakun, ya man la yus'alu amma yaf'al وهم يسألون. يا من يحيي العظام وهي رميم. اللهم ربي نسألك بجلالك وبنورك وبعظمتك وبأسمائك الحسنى أن تجعل لنا من أوفر عبادك نصيبا من كل خير أنزلته, وأن تصرف عنا كل سوء, وأن ترفع عنا كل بلاء. اللهم صب علينا من رحمتك ما يغنينا, وارفع عنا من نقمك ما يؤذينا, وأنزل علينا من بركاتك ما يزكينا, وقذف في قلوبنا من معرفتك ما يحيينا, واشف عنا واشفنا يا إلهنا، وعافنا ظاهرا وباطنا يا خير المسؤولين. اللهم قد علينا من نور وهدايتك ما يقربنا من محبتك, وارزقنا من اليقين ما تثبت به أفئدتنا. اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك, ونسألك من رحمتك ما لا يعسر عليك, بيد ممتدة بالضراعة إليك. Allah muna roƙonka, wannan shine halin da muke ciki, kana kallon halin muna gaba gare ka ya Allah. Allah dan haskenka, Allah ka tsayi da gaskiyar ubudiyya mu zama bayinka na haƙiƙa. Allah ka yi mana, Allah ka ji kan rauninmu, Allah ka ji kan ƙasƙancinmu, Allah ka sanya haske cikin zukatanmu, Allah ka tsayar mana ayyuka nagari a cikin gaɓoɓinmu, Allah ka sa mu zama mawadata da dukkan halittarka in ba kai ba. Allah ka sa talaucinmu gare ka kaɗai yake, Allah ka sanya tawakkalinmu gare ka kaɗai yake, Allah kar ka kunyata mu ranar alkiyama. Allah ka sanya zuciyarmu ta ji tsoronka kamar tana ganinka. Allah ka bayyana huskokinmu farare a gabanka. Allah mun saba maka, ka umarce mu Allah ba mu aikata ba, ba mu tike cikin abin da kace mu bari ba, amma baka bar jeranta mana ni'ima ba daga cikin ni'imominka na zahiri da baɗini. Allah muna roƙonka dan girmanka, dan zatinka, Allah dan alfarmar annabinka sallallahu alaihi wasallam, dan soyayyar da kake wa annabinka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah dan alfarmar waɗanda suke da alfarma a wurinka, dan bayinka nagari, Allah kai mana arzikin biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin maganarmu da cikin aikinmu. Allah ka raya mu akan sunnarsa, Allah ka kashe mu akan a cikin addininsa, Allah ka tashe mu cikin jama'arsa. Allah ranar alkiyama ka tashe mu muna shugabanni a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah waye ya rabu girma a wurinka bai zama mai girman ba? Allah waye ya nemi yawa da kai bai zama mai yawan ba? Allah waye ya nemi ƙarfi da kai bai zama mai ƙarfin ba? Allah waye nemi taimakon ka baka taimake shi ba? Allah waye mai ya nemi rinjaye gare ka baka rinjayar da shi ba? Allah ka zama waliyin mu da nasirin mu, Allah ka zama mataimakin mu, Allah ka zama kai ne mai shiga cikin lamarin mu gaba ɗaya. Allah zunuban mu yayi nauyi, Allah komai da komai ya nawaye gare mu, amma Allah ba mu da mafita sai kai. Allah ba mu san kowa ba, ba mai iya mana in ba kai ba. Allah abin da duk muka gajiya Allah ka cika mana shi, abin da kuma ba mu san shi ba na faralaka Allah bayyana mana shi. Allah ka kama hannunka daga gare ka zuwa gare ka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.